إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 21 ko ga watan Safar, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 25 ga watan 8 miladiya shekara 2024 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauran mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashar Madarunfa, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda ke mana bayanin siffar sallah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Wanda insha Allah ta'ala wannan shine darasinmu na 36 daidai a cikin wannan littafi. Taken karatun namu shine karatun hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Idan uwa ba su manta ba, wancan sati mun tsaya inda mala yake muna bayanin sallah ta uku, ko ita ce sallar la'asar, wanda malam mun ɗauko bayani dangance da halaccin ko kuma sunnanci na a yi karatu bayan sallah raka'o'i guda biyu na ƙarshe na sallar azahar ko na sallar la'asar ko na sallar magariba ko na sallar isha'i. Mutum bayan ya karanta suratul Fatiha ya ƙara wani abu sama, sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun yi bayani surorin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi yake karantawa a cikin wannan salloli. Muna sallah na uku shine sallar la'asar, wanda insha Allah ta'ala ai mun ida bayanin duka babu baki ɗaya ko za mu tashi inda malam ya ce rabi'a shine sallah na huɗu. Malam ya ce salatul maghribi, sallar magariba. Yace wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqra'u fiha ahyanan bi qisaril mufassal. Wani lokaci Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karatu a cikin sallar magariba qisarul mufassal, shine ai mufassal mun ce daga suratul Qaf ne ko can baya kamar yadda malam ya muna bayani.
To isalul mufassal shine ƙananan surori na mufassal in kenan, kamar yadda za mu ji ga sunan irin sitin wa zaitun. Malam ya ce wannan da aka ce annan Muhammad sallam yana karatu ne da qisalul mufassal, hadisi ne wanda Imam Tayalisi da Ahmad suka hadisi ne wanda yake Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Malam ya ce hatta innahum kanu idza salla ma'ahu wa sallama bihim insarafa ahaduhum wa innahu la yabsir mawaqi' nabli. Ɗan annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi masahabbai sallan magariba, bayan ya sallame musu sallai. Muna fahimta, in kowa ya tashi ya kama gaban shi, saboda sahabin da ya rawaito wannan hadisin sahabi ne wanda yake malumai suka ce mahorauci ne. Yace in aka gama sallan magariba, an gama sallah, ya ce in ka halba kibiya kana kallon ina ne ina ne ina ne ina ne ta sabka. Yana nuna mana cewa annan Muhammad sallam yana sallar magariba ne farkon lokaci. Muna fahimta, ai kamar yadda ya tabbata a sunna annan Muhammad sallam an tambaye shi aikin da Allah ya so, sai ya ce mi as-salat fi awwal waqtiha, shine ayi sallah a farkon lokacinta. Muna fahimta. To kenan kun ga sallan magariba annan Muhammad sallam ana yi ne a farkon lokaci, tun lokacin akwai haske. Mu kuma mahi yawanci zaka ga muna sallan magariba ne lokacin da duhu ya shigo, ko mahi yawanci in muka gama sallan magariba in abin ka zai faɗi sai ka nemo wani abu ka haska ka gan shi. To kaga zamanin annan Muhammad sallam ga lokacin da ake sallah. Shi yasa kullum ake kiran mutane su zo su yi addini irin yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabban shi suka yi addini, suka fahimci wannan addini. Wallahi har in ka yi addini ba yadda wa'annan magabatan suka yi addini ba, ka sani kana dai wani abu wanda yake can kai ka sa mai sunan da ka samu shi. Saboda Allah subhanahu wataala ya shar'anta mana mu yi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan uwa, wannan yana nuna mana cewa sallah a farkon lokaci shine suna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yin sallah a jinkirta sallah daga farkon lokacin ta, wannan ba shirya ba ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba tare da wani uzuri ba. Kenan yanzu misali da za ka ce masu yin sallah tun daga ƙarhe 1:30, misali nake ƙarhe 2 har zuwa ƙarhe 2 da wasu abubuwa, sun sabka daga saman kan shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na yin sallah farkon lokaci. Kuma babu shakka duk wanda ya sallah a farkon lokaci ya yi wancan da ya jinkirta sallah ba tare da wani uzuri ba, ya yi ya falala, saboda aiki ne wanda Allah ya so a yi sallah farkon lokaci. Mutane da yawa sun ɗauka cewa wai izala ko kuma 'yan izala wai su ne suka zo da a yi sallah ƙarhe 1. A'a, ai hatta yin sallah ƙarhe 1 in aka yi wani binciken zaka ga shi ma sun ɗan jinkirta, saboda musamman wannan lokacin da muke ciki zaka ga idan ka kalla irin 12 da minti 20 da wani abu zaka ga rana ta yi zawali. To kaga rana tana yin zawali, a yi sallah a farkon lokaci. To amma zaka ga wasu mu suna jinkirtawa har suna ma kansu kirari da cewa wai sallah sai ta nuna. Ai sai dai ta fara shiga wani yanayi mara kyau, saboda mi ka jinkirta ta daga asali lokacin da ya dace a yi ta. Muna fahimta, ko babu komi yin sallah farkon lokaci shine aikin da Allah ya hiso. Kenan musulmi kai yayi sakaci ya ƙi yin sallah farkon lokaci ba tare da wani uzuri ba, sai in wani uzuri ne ya kama. Muna fahimta, kenan ana son mu rinƙa yin sallah farkon lokaci shine shari'a na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin nan ne sallar tanina, lokacin nan ne in mutum yayi ta zai samun cikakken sakamako sabanin wanda yayi ta. Naji an tambayi wani malami cewa wai menene sallah ƙarhe 1 da sallah ƙarhe 2 misali, sai ya ce ai duka yayi lada guda ne, kuma ba daidai ba ne ba. Na yarda duka sallar ta yi, amma ba za ka gama wanda ya koyi da annabi da wanda ya jinkirta, wanda mahi yawanci ana jinkirta sallar nema wani ba dan wani uzuri ba, kawai dan kai ya yi sallah farkon lokaci a ce mai dan izala. Kai ka izalan me ka ba wani dan izala, kawai kai kana koyi da annabi ne, saboda annabi shine ya ce ayi sallah farkon lokaci. Mu duka muna son a danganta mu da yan izala, amma ba yan izala ba ne ba, ban san wanda ke cikin ƙungiya nan cikin mu ba, ko ba haka nan ba ne? A'a, mu duk inda aka ce ga abin da manzo Allah ya ce ai wallahi can muke yi, can muke yi. Yanzu nan wurin ka gani bayani ya kama. Yanzu nan Tabsiratul Anam ne na Shehu Ibrahim Inyas, yana bayanin abin da ke daidai musulmi su bi sunna na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga nan wurin muna tare da Shehu da abin da ya gayi, Sai wuri wanda yake ya saba ma wasu abubuwa wanda yake kuskure na ɗan adam, kowa zai iya kasancewa. Kenan ba wai mu matsalar mu ba wane kaza, a'a, kawai menene ya tabbata ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kowa ya zo mana da shi za mu yarda. Shedan ma ya kawo, annabi ya tabbatar, ko ba haka nan ba? Ai ayatul kursi shedan ya karantar da Abu Huraira cewa akwai wata aya ta tsari ce kaza kaza, da ya zo ya ba annabi labari, annabi ya ce ya gaya ma gaskiya amma shi makarici ne. Kenan kun ga gaskiya ana karɓar ta ta bakin kowa, ana karɓar ta ta kowace hanya, ba sai ta hanyar wane kaza wane kaza. Duk wanda ya ce ma kai wane ka shiga izala ka fara sallah ƙarfe 1, ka ce a'a, ni ina koyi da annabi ne, annabi ya ce a rinka sallah farkon lokaci, ni babu ruwana da wata izala kawai. Muna fahimta? To kaga sahabi ya ce annan Muhammad sallam yana musu sallar magriba ne farkon lokaci. Kenan mu rinka yin sallar magriba farkon lokaci ta yadda in muka yi da sallah, kamar yadda sahabin ne misali ya ce in ka halba kibiyar ka kana kallon ina ne wannan mashin na kibiyar naka ya sabka. Muna fahimta ai ko? To Allah ya datar da mu. Malam ya ce shi kuma wannan Nisa'i da Ahmad su suka rawaito shi da isnadi wanda yake sahihi, ingantaccen isnadi. Malam ya ce wa qara fi safar, wani lokaci annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta yana a halin balaguro bitin wa zaitun, shine ya karanta wa tini wa zaitun. Malam ya ce suratul tini ita ce sura ta 95 a cikin Alqur'ani, tana da ayoyi guda 8. Fi raka'ati thaniya, ya karanta ne a raka'a ta biyu. To yanzu wani zai ce malam yau a raka'a ta farko wace sura ya karanta? Kaga sahabbai amana na ilimi, shi abin da ya riƙe a raka'a na biyu annabi ya karanta suratul tin, ya mance raka'a na farko wannan sura ya karanta. Kenan in an tambaye ka nan meye hukuncin abu, ka ga abin da ka sani, kaka ce to da dai na mance ko ina kallon kaza, a'a, ka gina magana ka kan abin da kake da yaƙini. Kaga yanzu sahabin nan cewa yi a'a, shi a raka'a na biyu abin da ya sani annabi ya karanta wattini, raka'a na farko ya ce ya mance, shikenan kawai kuma an bar shi ya mance ya mance. Muna fahimta ko? Kenan kaga an samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da yake balaguro a raka'a na biyu na sallar magriba ya karanta wattini wa zaitun. Shi kuma wannan shine Imam Tayalisi da Ahmad suka rawaito shi shuma da isnadi wanda yake ingantacce. Malam ya ce wa kana ahyanan, wani lokaci annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqra bi tuwalil mufassal wa awsataha. Wani lokaci annan Muhammad sallam yana karanta tuwalil mufassal, surorin da suka yi tsawo cikin mufassal, wanda daga kaf ne ai mun ce abin da ya kasa. To surorin da suka yi tsawo annan Muhammad sallam yana karantawa, ko kuma wanda suke tsakiyar mufassal. Malam ya ce fa kana taratan yaqra, wani lokaci annan Muhammad sallam yana karanta bi alladhina kafaru wa saddu an sabilillah adalla a'malahum, ko shine mi yana karanta suratul Muhammad. Allahu akbar. Kaga manzon Allah da kanshi yana karanta wannan sura mai sunan shi, wannan yake nuna shi ma manzon Allah bawa ne, addinin Allah ya aiko shi ne ya bi, ba wai ya kawo wani abu shi karan kanshi ba. Ai Allah cewa yake ka ba abin da muka yi ma wahayi ko? To kaga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, balle mu hatta annabi yana bin umarnin Allah. Ku tuna lokacin da Haulat ta zo ta kawo ƙaran mijinta ko ta ce ta aihe ɗiyanta gidan mijinta, gashi ta tsuha kuma yanzu mijinta ya zo ya yi zahari, ya ce ya haramta ta, in ya sadu da ita kamar ya sadu da mummashi. Macen na Aisha ta ce tana kaya ma annan Muhammad sallam, Aisha ta ce tana ji. Annabi sai ya ce mata ta yi haƙuri, Allah bai saukar da hukunci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ana tambaye shi yana ayi haƙuri, Allah bai saukar da hukunci ba. A shi yasa nake cewa yanzu fata wanda in aka tambayi Abubakar, in annabi na cikin gida zai ce a jira annabi Muhammad sallam ya hito. Ana tambayar mu da kwaf in shayi a hannunka za ka warware ta. Ba kawai cewa aka cewa haramun ne, haramun ne. Me dalili? Ka ce a kawai haramun ne. Ba tare da dalili ba ko? To ka gani sai Allah ya sabkar da suratul mujadala ko ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah ya ce wallahu yasma'u tahahurakum. Kaga sai da Allah ya saukar da hukunci ko? Haka lokacin da Umar ya ce ya Rasulullah, ya kamata a bambanta tsakanin matan musulmai da matan wanda ba na musulmi ba, ya kamata a ce matan mu suna lullubi su hita. Annabi ya ce Umar, Allah bai saukar da hukunci ba, ni ba zan yi ba. Mu ne yanzu muke fatawa muna gani Sai da Allah ya ce ya ayyuhan nabi qul lil azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Annabi ya ce yanzu kam Allah ya ce mata su sa hijabi, su sa hijabi, amma can tunda Allah bai ce ba ni ban cewa su sa. Shi yasa manzon Allah yahi kowa tsora Allah duk duniya, saboda yahi kowa sanin wane ne Allah subhanahu wataala. Tunda mu yanzu wasu abubuwan da muke zaka ga kamar muna ƙaryatar da wasu abubuwa wanda Allah yake ba labari. Mutum ne zan zalunta kai ka ce mai Allah ya sai ce yo sai mi a ko ba haka nan ba ne ba. Amma shi ko manzo Allah cewa yake wattaqi da'watal mazlumi, ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainahu wa bainal lahi hijabun, saboda addu'a wanda aka zalunta ba ta da shamaki tsakaninta da Allah subhanahu wataala. Kana zalunta mutum yana ce ma Allah isa, Allah zai ce an gama, na isa kuma sai na nuna na isa. Shi yasa na daga cikin hanyoyin tarbiyya uwaye su rinka kawo ma ɗiyansu abin da yake halak su ce. In dai kana kawo ma ɗiyanka haramun da kyar su yi albarka, wallahi alazim. Dan kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa ita haramun tana cin tsatsan mutum ne. Muna fahimta, tana cin zuriyarka, kamar yadda ai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ku ji tsoron mi tsinuwa guda biyu. Ka ji tsinuwa, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce tana bin fami ne. Ƙwarai da gaske tsinuwa tana bin fami. Wannan ya tabbata. Kamar yadda ake gadon basira, yau in kana da ilimi ko basira cikin ɗiyanka za a samu wanda ya gadon ka. Haka in kai budo ne Allah kiyaye kuma cikin ɗiyanka za a iya samu. Shi yasa ayan nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ga matan da ya kamata a arma, ko ba haka nan ba ne ba. To tsinuwa yanzu in aka ce Allah tsine ma, ko ka je ka zalunci wani ya ce Allah tsine ma ko ma Allah isa ko, to wannan abin za ta rinka binka da zuriyarka duk ku kare baki ɗaya. Ai akwai wani abu da ka gan shi sai ka ga wani fami, subhanallah, za ka ga famin baki ɗaya a wargaje yake. Ba ku taɓa lura ba, za ka ga wani fami in ka kalla famin baki ɗaya wargaje yake. To Allah kiyaye cikin kakanninsu ko uwayensu wani ne ya ja musu wannan bala'i. Shi yasa wallahi mu zamna lahiya, kakka yarda ka cuci mutane. Kamar yadda Tirmidhi ya ce magabata sun kasance idan za su hita matansu suke ce musu ka ji tsoron Allah ka kawo mana halak ko mun karamcinta. Ka san za mu iya haƙuri mu zamna da yunwa, amma ba za mu iya haƙuri mu zauna cikin wutar jahannama ba. Mu kuma yanzu kai da kanka ka san wannan abin haramun ne, wallahi kaka yarda ka kawo haram cikin gidanka. In ka kawo kawar gaza gidanka. Yau abin wani ne, haƙƙin wani ne fa. Allah za mu zawa karatunmu na arba'una hadis ku ji Allah ya ce ya haramta zalunci, kuma ya sa zalunci ya haramta ma kanshi, kuma ya sa tsakankanin mu zalunci ya zama haramun. Shi yasa in dai ka zalunci mutane ko wallahi sai Allah ya saka musu, kan ma ka bata ma kanka lokaci. To kaga hatta annan Muhammad sallallahu alaihi shi ma dan amsin shata ne, shine mi abin da Allah ya ce ai kawai shi ake yi. Yana karanta wannan sura, suratul Muhammad, ami a sallar magariba. Suratul Muhammad ita ce sura ta 48 a cikin Alƙur'ani, tana da kuma aya guda 47, tana da aya guda 38. Malam ya ce shi kuma wannan Ibn Khuzaima shi ya rawaito shi ba Tabarani, wanda ai mun yi bayani da kaga irin wannan bugun haka lambobin alama littafin bugun hannu ne ko da Al-Maqdisi, wanda na yi muku bayani babban malamin hadisi ne ya rawaito shi wannan dami da isnadi ingantacce. Wata ratan wani lokaci a sallar magariba annan Muhammad sallam yana karanta wat-tur wa kitabul mastur. Ita kuma suratul tur ita ce sura ta 52 a cikin Alkur'ani, tana da aya 49. Wannan bayanin da muke duka yana nuna mana musulmi su koyi Alkur'ani, ko ba haka nan ba? Yanzu dai da ka so kai koyi da wannan sunna, in baka iya karatun ba ai zai wahala. A to kun gana daga cikin sharrin da aka yi mana, sai aka nuna mana a Niger in ka iya Qur'ani kai ba komai ba ne ba. Demokrasi kenan. Sai mana gyarfi psychologic sun nuna mana a Niger yanzu kai dan ka iya yo diploma ɗinka na Qur'ani ko sama yake taba ko magana kake huruful hijaiya na hitawa, mi za a yi da kai? Baka da wani amfani. Sai lokacin da ƙasa ta rikice za a cewa ku zo ku yi addu'a. Dan mi ba a cewa a zo a yi demokrasi ƙasa ta zamna lahiya?
Ba daidai ba ne ba. To daman na gaya muku da jimawa, na daga cikin hanyoyin da Turawa suka ce za su yaƙan mu, su wargaza mu, suka ce na daga cikinsa akwai at-ta'lim, harka education. Muna fahimta ko? Harka education. Education yanzu ka kalla alakwal, abin da suke son a koya shine ake koyawa. Shi yasa kaga hatta a ilimin na lakwal ba mu da ci gaba. Ƙasashe da yawa sun tsere muna. Saboda mi? Hatta ilimin namu an ƙi bari mu sake mu shiga cikin ilimin, mu san menene ya dace da mu mu koya. Zaka ga in kana karanta ɓangare kaza, za a kama wani abu wanda bai da alaka da wannan ɓangaren a ce sai an koya ba. To kun ga sharrin su ne wanda Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'a. Hatta wannan maganar hijabi da muka gama yanzu, wanda annabi ya ce a ga wa mata su sa hijabi, ai sun yaki wannan hanya, ko ba haka nan ba ne ba? Sun yaki wannan hanya. Yanzu ya kai da yawa daga cikin musulmai suna kyamata hijabi.
Actuellement a France ba a san jami'a yi ba.
Subhanallah. A baya misali an hana asa. Mu kuma yanzu ka kalla saboda lalacewa nan ƙasanmu ne, an ce an kori turawa ko, amma ba mu da dama mu yi abubuwan da muke so wanda suka dace da addinin mu ma da al'adunmu. Shi yasa ƙalubale ga matasa su tashi su yi karatu na addini, su tashi su yi karatu na lakwal, ya zamana suna da ilimi na addini, suna da ilimi na zamani, saboda su ne za su ci gaba da jagoranta ƙasan nan da shekaru. To kenan suna da wannan damai. To yanzu sai zamana sun gurɓata mana matasa. Matasan ma ba su da manufa. Cikin matasa nawa ke zuwa makaranta? In ma aka ga daga cikin matasa da ke zuwa makaranta ana kallon bai da mustaqbal, bai da future mai kyau, tunda shi makaranta ake zuwa bai zama wani abu a rayuwa, bai waye ba, ba ƙauye ne. To abin da aka yi mana mu ma uwaye kuma muna ganin cikin ɗiyanmu duk wanda ya kama alkwal shine zai zama wata tsiya. In dai makaranta ka kama to bakinka limancin masallaci, wanda ba daidai ba ne ba. Masu addini ya kamata ku shiga zamani. Duk inda ake wata kasuwa kowace iri ce, in dai ba haramun bace ku shiga. Duk inda ake wani karatu ku shiga, kuma kar ku yi sakaci da karatunku na addini. Wannan shine zai sa a sauya al'umma. Amma yanzu ya zama na wannan zamanin kana son kai da'awa baka da ilimi na zamani, zaka takuruwa, zaka samu karamcin wayewa a cikin wannan da'awar taka. Muna fahimta? Ai annan Muhammad sallam ya kasance yana sa sahabbai su koyi ilimi ko wanda yake ba ma na musuluncin ba, ba don komi ba, saboda ba musulunci kariya. Kenan mu biya ma ɗiyan mu kuɗi su yi lakwal, kuma mu biya musu kuɗi su yi makaranta. Kuma kullum mu rinka nuna musu addinin nan naku ya hiye muku komi. Ai muna fahimta ko? Sannan ɗiyanmu kuma da matanmu su sa hijabi kamar yadda Allah ya ce a gaya mun ko a gaya ma annabi da matan masu imani da ɗiyan masu imani su sa hijabi. A sa hijabi har yana jan ƙasa. Haramun ne mace ta hita da mayahi ko lullubi. Har yanzu akwai wanda saboda ƙinsu da sunna na annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya matansu su sa hijabi ba. To duk macen da ta hito da mayahi ta saba ma annan Muhammad sallam, kuma insha Allah har ta hita ta koma cikin tsinuwa Allah take. Mata Allah ya ce a gaya musu su sa hijabi, hijabin kuma yudnina alaihinna min jalabibihin, Allah ya ce ya sabka har yana jan ƙasa. Allah ji kan mana Albani ya ce hijabin ƴan wuta na ƴan boko, kaga ta sa kayan da take so, ta sa wani ɗan hijabi ko? A hijabi ɗan ƙararramin nan da suke sa.
Wanda zai rage kai.
A wanda zai rahe kai.
Wanda zai rage kai.
Mala Albani ya ce hijabin ƴan wuta ne.
Yanzu wannan karon kalla su ma turawa ya ke.
Wannan in ma
Kai zo da kake da za a ko ta marokin da ta dai ana da aka yi wanda shigo cikin difilo nan.
Subhanallah.
Eh, wanda aka kamar wanda ya ita kamar ta kan kwatanta ne sai ta sashi. Ya ka ce a ba da shiga cikin
Mutanen nan ba za su gushe ba, ya mu suke haka. Allah ya ga mana mu ne ba mu da aiki sai kwana. Karatun ma an ƙi barin mu karatun ma ƙwarai da gaske, saboda miyo an nuna ma in kai karatun na makaranta ba abin da zaka zama. To ina kai ina karatu. Allah ya kyauta.
Turawan ne an kore su amma har yanzu
Ku karanta Mar'atul Muslima ko kuma
abun ga international.
Ko kuma jilbabul mar'atul muslima, ku ga sharuɗin hijabi, wani irin hijabi ne ya kamata mace ta sa. Na daga cikin sharuɗin hijabi ya zama na hijabin bai ɗauke da ado kowane iri. Duk hijabin da ke ɗauke da desan innan na tsuntsaye ko na tumaki ko na tantabaru bai dace mace ta hito da shi ba, saboda hijabi ne mai ado. Haka hijabin da yake transparent ne, ko hijabi ne wanda in mace ta sa yana malallake mata ga jiki, shine yana malallake mata ga jiki, ko kuma hijabi ne wanda in ta sa shi ana kallon kayan da ta sa, duka bai dace, haramun ne mace ta sa wannan hijabin. Haka ka ta sa hijabi wanda yake ɗauke da turare, duka bai dace ba. Sannan ka ta sa shi ƙarami, a'a ya sabko muta. To yanzu in ka ɗauka cikin matanmu nawa ne ke sa irin wannan hijabin? A hatta hijabin tunda kun ce sai kun sa, bari su hana ku wanda za ku, wanda addinin ku ya ce a sa. Ai lokacin da ayan hijabi ta sabko, in ba na manta ba, Hamnatu da ta zo ko wadda Aisha ta ganta da hijabin, sai Aisha ta cire shi, ta kama hijabin, sai ta ce ke kina matan manzo Allah, mijinki ne ya ce Allah ya ce Musa hijabi. Aisha ta ce ba wannan hijabin ba. Ta shiga ta ɗauko mata hijabi mai kabri wanda zai lulluɓe mata jiki baki ɗaya, ta ce wannan hijabin aka ce a sa. A to kaga sa Aisha ƙarshen karatu kenan ba. Mu yanzu in ka ce irin hijaban na ma bai kamata mata su hito da su ba, sai a ci haba malam ba dai ta sa hijabin ba. To ai wanda ya ce a sa hijabin har yanzu ko wallahi muna da jahilta na cewa mu gane wane ne Allah subhanahu wataala. Asali an cuce mu, an ƙi barin mu gane waye Allah. An ce ma wannan ana saida shi $100, sai ka kawo 50, sai ka ce a ba dai ka kawo kuɗi ba, ai kuɗi aka ce. Ko ka kawo $80 ka ce ai dai duk kuɗi ne, an baka shi. To shi bin Allah, Allah yana son a bi shi ne yadda ya ce a yi. Muna sallah ko? To Allah yana son mu yi sallah yadda ya ce mu yi sallah. Shi yasa annabi ya ce in dai muka yi sallah yadda Allah ya ce a yi, to muna da garantin aljanna. In kuma muka ƙi, ya ce ba mu da garanti. Kenan wallahi musulmi mu kula da sallah, sannan kuma mu kula da addinin mu. Kullum ina ƙara ba da muhimmanci kan wannan ɓangaren shine, za ka ji mutane suna cewa mu malam yanzu abin da muke da buƙata karatun sallah, karatun alwala, karatun tsarki. Yo ai wannan aikin banza ne in baka san Allah ba. Wallahi duk sallah ka ba ta ma amfani in baka san waye Allah ba. Duk tsarkin da ka iya bai ma amfani. Ai da Allah ya ce inna Allah yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin, kari ba ka ga tsarki na farko shine tsarkin zuciya. Wane ne tsarkin zuciya? Ya zama na baka shirka da Allah subhanahu wataala, baka bibiyar bokaye, baka bibiyar yan bori, baka ɗaukar laya, baka zuwa wurin malaman tsubbo. Akwai wanda yana sallah amma yana ɗaukar laya, kaga wannan bai san Allah ba, duk sallar da yake ta banza ce da tauhi. Akwai wanda yana sallah yana zuwa wurin yan bori, ina rantsuwa da Allah in ya mutu sai ya shiga wuta, ba shi ba shiga aljanna in dai ya mutu kan wannan. Yau duk sallar da ka iya ai ta banza ce, ai dole sai ka san Allah kafin ka bauta mishi. Annabi sai da ya shekara kusan 14 ko yana da'awa a Makka, ayoyin tauhidi ne kawai. Shekara babu sallai. A sallan ma da aka fallanta biyu, aka fallanta raka'a biyu kawai. Abinda ake so mutane su san waye Allah. Ana qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwallahu ahad, kawai ruguzar kahure ake, ana gina ma mutane su san waye Allah. Mu kuma yanzu an yaƙe mu saboda muna hici da ke da kwai cikin zuciyoyinmu cewa ake ku haɗa kanku kawai, a bar magana abota mu Allah shi kaɗai. To wallahi mutane su gane haɗarin shirka. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam ya ce man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Duk wanda ya mutu yana ma Allah shirka ko ya take, annabi ya ce wuta zai shiga. Kuma annabi da ya zo, ai kiran da ya ma mutane ba ya ce musu ba ne ku zo ku bauta ma Allah, cewa ku bauta ma Allah shi kadai. Akwai wanda muna bara muna karuwa, musulmi ne yana sallah amma bakin da matsala ta same shi zai ce ai jiwa ce, hannu ne aka sa mishi, zai tahiya wurin bokaye ko malaman tsubo. Kana zuwa wannan ko mutane su gane hadarin da ke da kwai cikin shirka. Allah kiyaye. Yanzu yau misali ina da shekara 30 a duniya ko, to yanzu sai na je na yi shirka, Allah ya tsare ni. Da na tahi na yi shirka, to yanzu duk aikin da na yi baya a baya, da sallah da azumi da zakka da hajji, duk ya koma zero. Amma duk lalata da na yi kuma ta zunubi tana nan. Mun gane? Kadiba haɗarin da ke da kwaiwa, ka yi asarar rayuwarka ne can baya, duk ibada da ka yi ta lalace.
Duk ibadar da kai kakkaf inta ta koma zero, amma duk zunuban da kai suna nan. Wai in ka tuba ka shigo musulunci fa. Annabi ya ce duk wanda ya je wurin boka, boka ya gaya mai magana ya yarda, annabi ya ce ya kahurce, ya bar musulunci. To duk aikin da ya baya Allah ya yi watsi da aikin, bai buƙata. Annan Muhammad sallam ya ce in mutum ya je wurin boka ya gaya mai magana ya ƙaryata bokan bai yarda ba, zuwan da kai zaka kwana 40 kana gaba da Allah subhanahu, zaka kwana 40 kana ibada dole, kuma Allah bai baka lada. To menene kake nema cikin wannan? Bayan annabi ya riga ya gaya mana da al'ummar duniya za su taruwa don su ga bayanka, ba su isa su ga bayanka ba in ba Allah ya riga ya rubuta haka nan ba. Annabi ya gaya mana da al'umma za su taruwa sai sun baka arziki, ba su isa su baka arziki ba sai arzikin da Allah ya rubuta ma. To mutane har yanzu wasu suna kallon wallahi ba sallah bace matsala. Shine malam yake cewa da Allah ya ce illa man atallaha bi qalbin salim, ya ce qalbin salim ba wai mu'amala ba ne ba. Ka zauna da mutane lahiya, ka ba mata haƙƙin su, ka ba makwab, ba shi ba ne ba. A'a, abu na farko kalbin salim shine ka zo ma Allah ba munahici, ba shirka, koya take. Duk wani arne mushriki baka ƙaunar shi, baka san shi, kuma baka yarda a ma Allah kishiya ba. To sannan ka gyara wannan. Amma ina ba ku tabbas fa, duk lalatar da mutum ya mutu yana yi, in dai ba shirka ba ne da Allah, wallahi zai shiga aljanna. Amma yau in tun da aka haihe ka ka kai goshinka ƙasa kake sallah, ka yi ma Allah shirka, wallahi ba ke ba shiga aljanna. To in dai baka tuba ba, musulmi su gane haɗarin shirka. Shi yasa ana buƙata a dawo da littattafai na aƙida a rinka karantar da mutane su gane girman Allah, su gane kuma haɗarin da ke da kwai cikin yi ma Allah kishiya. Ina ba da kuɗi ba tsuntsu ne fa, tsuntsu fa alududu, tsuntsu da ya ga ana ma Allah shirka ba sai da ya zo yana kishi. Ya ga mutanen da ake ce ma mutanen Bilqis, Allah ya ba ta kuɗi da mulki, ya ce amma sai dai kash, wai suna bauɗe, menene yake cewa yasjuduna ya abuduna, menene ya abuduna min dunillah, suna bauta ma wani koma bayan Allah, ce wai suna sujada ma rana ne da wata ba Allah. Tsuntsu yake shirka. Mu kuma yanzu yau in an cewa ne yana bibiyar boka, ya baka tsantsanin shi, ƙoƙarin da kake kai maya za a yi saka cikin wannan harakai. Ba mu tsantsani, amma sai kaga muna tsantsanin wasu abubuwa wanda ba su kai wannan ba. Saboda mi an yaƙi tunaninmu, an nuna mana ai yi ma Allah shirka ba komi ba ne. To yi ma Allah shirka kuma yahi komi haɗari a rayuwa, yahi komi haɗari, yahi komi bala'i da masifa. Ƙwanda mazinaci, ƙwanda mai cin riba, ƙwanda mai shan giya, ƙwanda duk mai wani laifi da wanda ke zuwa wurin bokaye ko ɗan bori ko kuma mai ɗaukar layu. Muna fahimta ko? To Allah ya datar da mu. Sai malam ya ce wa taratan, wani lokaci annan Muhammad sallam yana karanta wal mursalati urfa. Malam ya ce suratul mursalat ita ce sura ta 77 a cikin Alqur'ani, tana da aya guda 50. Qara'a biha fi akhir salatiha fi akhir salati sallaha ko ya karanta ta a sallah ta ƙarshe wadda annabi ya yi a rayuwar shi, sallan magriba ta ƙarshe. Kamar yadda Ummul Fadl ta ce wata rana ta ji ɗanta ne ya karanta wal mursalatu urfa, ta ce kash, yaron nan ka tuna mini sallah annabi Muhammad sallam ta ƙarshe, sallah annabi ta magriba ta ƙarshe wannan sura ya karanta. To mu ma ƙarshen mu nan, sai dai mu ba mu sani ba, ƙwarai da gaske ba mu san wani lokaci ne za mu tahiyyar ba. Kaga ga ƙarshen annabi Muhammad sallam, kai yaushe zaka mutuwa, ni yaushe zan mutuwa, kan mi za mu mutuwa, babu wanda ya sani. Kaga dai bayanin ya dawo kan shirka. Ka gyara da kowa, ka gyara da kowa sai ka bata da Allah aikin banza ne. Amma ka gyara da Allah ka bata da kowa babu matsala. Ka batan da kowa in dai kana da kyakkyawa alaka da Allah, wallahi babu matsala. Yo mutane wake da wuta ko aljanna? A wake da arzikin da yake badawa, wake da talaucin da yake sawa, wake da cuta da yake sawa? Babu. Haka Allah ya ce dukan ba su isa su yi komi ba, shi kaɗai yake da mallakar wannan. Kenan uwa mu ƙara kiyaye shirka. Kaga wannan yana nuna yadda magabata suke kula da abubuwan da aka samu ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan kuma kun san a zamanin annabi mata suna zuwa masallaci, mata suna zuwa masallaci su yi irin wannan sallolin guda biyar da muke yi.
Sabida a musulunci daman kamata a ce duk inda ke da kwai masallaci to zai zamana akwai wurin maza da wurin mata. Zai zamana akwai me? Akwai wurin maza da wurin mata. Shine tsarin masallaci na musulunci. A cikin masallaci zaka ga akwai likita, akwai masaukan baki, akwai wani ɗan alimentation inda ake sai da wasu kayayyaki, wasu kaza. Duka in ka je masallaci annabi Muhammad sallam da kai wannan duka a masallaci. Mu kuma yanzu masallatayen namu kamar ɗakin tantabaru. Ai wanga yana da girma. Wani masallacin zaka ga maimakon a yi keji ne a sa tantabaru ciki, za a cewa masallaci ne. Shi yasa sai ka shigo santa sai ka ga masallaci ya hi bakwai saman santa guda. Maimakon duka wa'ancan a buge su a yi guda, musulmi su haɗu su haɗa kansu. Za ka iya bin kowa sallah in dai ba mushrikai ba ne ba. Dan mutum bai kama hannu cikin sallah, za ka bi shi sallah. Dan mutum bai jalsatul Isra, dan mutum bai kaza, za ka bi shi sallah kawai. Ai dai musulmi ne ko. Dan mutum irin wannan karatutukan da muke yi, ga yadda annabi yake kaza, shi bai yi. Amma in kai ne limami za ka yi, saboda kai kana da ilimi ka abun, kuma in baka yi ba sai Allah ya kama ka. Amma ba kai ba ne limami. Kamar yadda za mu zo mun karanta hadisin Ma'az baya, yanzu ma na a sallar isha'i za mu zo mu ji yadda ya kare shi da mutanen shi kan tsawaita sallah da yake yi ko. Annabi ya ce mishi, kai kana son ka zama fitinanne ne, dan mi baka sauƙaƙa ma mutane? Kenan zaka ga wai sunna na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sallar isha'i ba a janta. Annabi ya hana a tsawaita sallar isha'i, ya ce a'a, a sauƙaƙa ta yadda mutane za su tahiya su kwanta, mai ƙoƙari daga cikinsu ya tashi kuma ya ci gaba da mi bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce, wa kana ahyanan, wani lokaci kuma annan Muhammad sallam ya ƙara bi tuwali tuwalin, yana karanta wanda suka hi tsaho, wanda suka hi surori wanda suke masu tsaho, kuma yana karanta wanda suka hi kowanne tsaho guda biyu. A cikin Alƙur'ani wasu surori ne suka yi tsaho? A Suratul Baqara alisahin mu kenan, amma Suratul Baqara ba daga cikin surori ma wanda suka yi kowane surori tsaho. Ah, kuma za ku iya diba ku gani, ita ma bata shigo ba. Surorin da suka yi kowane surori tsaho, Suratul A'raf ita ce wannan duka sun sallama. Suratul A'raf ta fi kowace sura tsaho. Mala ya ce fi raka'ataini, ka kalli Suratul A'raf ha. A sallar magriba annabi Muhammad sallam yake juye ta. Yau ba sai ka go ka ga babu kowa ba. In ka ce jama'a haka annabi ke, sai a ce to kai annabi ne. A amma daga an ce jama'a ku zo ana raba gadon manzo Allah, zaka ga kowa na matsawa. Amma in an ce ga yadda manzo Allah ya karantar a aiki, sai ka ji ana cewa malam cewa aka aiko yi ba a ce ayi irin yadda yake yi ba. To a in kana iya irin yadda yake yin kai shine hidaidai. Muna fahimta? Yanzu in kana iyawa ka sauke Suratul A'raf a sallar magariba baki ɗaya, ka raba ta biyu, zaka iya yi tun daga shi annan Muhammad sallam yayi. To sai wace sura ce ta biyu? Ita ce mi? Ai gashi nan ma malam ya ce ai at-tuwali surataini tuwalataini su ne mi? Yace A'raf ittifaqan. Kaga kamar yadda nace muku malamai sun ittifaqi baki ɗaya Suratul Araf ta hi kowace. Sai ya ce al-An'am. To Suratul An'am in ce wasu suka ce ba ita bace, wasu suka ce a'a Anfal, Ali Imran, Baqara da sauransu. Shine malai ya ce alal arjih, amma magana mahi inganci daga Suratul Araf sai Suratul An'am a wanda yahi ƙarfi. Malai ya ce kama fi Fathul Bari, kamar yadda zo a cikin Fathul Bari sharh Sahihul Bukhari. Mala ya ce wa taratan, wani lokaci kuma al-Anfal, Suratul Anfal, annan Muhammad sallam yana karanta ta fi raka'ataini, a raka'a guda biyu baki ɗaya. Kenan kuni ba an ce a raka'a guda biyu, ai mun karanta har a sallar magariba raka'a na ƙarshe bayan alhamdu ya zama sunna, ya halitta mutum ya ƙara wani abu ko? To kaga sai aka ce annabi bai ƙara, a'a, a raka'o'in guda biyu ne ya samke ta. Kenan bai hana bayan kayi wannan in kana da iko kuma ka ƙara, bayan kayi alhamdu ka ƙara da wata sura ko wasu ayoyi. Malam ya ce shi kuma wannan wancan Bukhari da Abu Dawud da Ibn Khuzaima da Ahmad su suka rawaito shi, Wannan shi kuma Tabarani shi ya rawaito shi a cikin malam ya ce Al-Kabir bi sanadin sahihun, da isnadi wanda yake mi ingantacce. Qira'atu fi sunnatul maghrib, karatun da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ai an yi sallar magriba akwai nafila da ake guda biyu ko bayan sallar magriba. To wai wani karatu ne annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi? Malam ya ce wa amma sunnatul maghribi al-ba'diyya, amma as-sallah sallar nafila ta bayan sallar magriba annan Muhammad sallam fa kana yaqra fiha qul ya ayyuhal kafiruna, annabi yana karanta qul ya ayyuhal kafiruna wa qul huwallahu ahad da qul huwallahu ahad. Muna fahimta, annan Muhammad sallam yana karanta qul ya ayyuhal kafiruna da mi da qul huwallahu ahad. Ai falalarsu ta gabata ko? Akwai sahabin da san qul huwallahu ahad da yake kawai Allah ya ce ya bashi aljanna. Akwai wani da annabi ya je yana raka'atul fajr, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna, annabi ya ce wannan mutumin yayi mi yayi imani da Allah subhanahu wataala. Da annabi ya je a raka'a annabi yana karanta qul huwallahu ahad, annabi ya ce wannan mutumin ya san Allah. Kaga har yanzu dai muna nan, qul huwallahu ahad da qul ya ayyuhal kafiruna suna tabbatar da tauhidi ne da aqida, suna ruguje duk wata shirka da kafirci. Qul ya ayyuhal kafiruna, ya ku wa'annan kahuran, la a'budu ma ta'budun, bazan bauta ma abin da kuke bauta ma ba, wala antum abiduna, haka kuma ba za ku taɓa bauta ma abin da nake bauta ma ba. Ƙarshe Allah ya ce lakum dinukum waliya din. Qul huwallahu ahad, kace Allah shi kadai ne. A kaga kiristoci ƙarya suke da suka ce Allah biyu ne ko Allah uku ne, kuma ka yarda kiristoci kahurai ne, duk wanda ya mutu kan addinin kiristanci bayan musulunci ya zo wuta zaya. Allahu samad, ka yarda Allah shi kadai ake roƙo, shi kadai ake nihi da buƙata. Duk wanda zai je gaban kabarin wani ya roƙe shi mushriki ne. Duk wanda zai je gaban boka ya ce aiki na ya tsaya, ina sa aiki ya ci gaba, ko kasuwa ban ganin kaza, ina son kaza, shi ma wannan mushriki ne, saboda ya saba ma wannan. Lam yalid wa lam yulad, Allah bai aiha ba kuma ba aihe shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, shi kadai ne ya cancanci kace Allah ga matsala ta, Allah ka yaye mu. Allah bai da wani kuma wanda yake daidai da shi ko wanda yake kusa da Allah subhanahu wataala. Ba wani a duniyar nan wanda zaka zuwa ka ce to muna son ka je ka ce ma Allah ya kamata Allah ya mana kaza. A'a, Allah shi kadai ne. Allah in ya ce kaza duk duniya babu wanda isa ya ce wannan abun ba zai faruwa ba. Shi yasa in muka gane haka wallahi za mu zauna lahiya. In dai ka gane rayuwarka a hannun Allah take, zaka zauna lahiya. Na taɓa ba ku wannan labarin rigima ta ni da wasu bokaye ko, wallahi in dai ka samu cikakken yaƙini wallahi ba su isa su ma komai ba. Amma daman suna raina ma hankali in suka gane kai wawa ne. Ƙwarai da gaske. Wai kawai ana zaune ake cewa wai za su iya sace ma mutum kuɗi cikin aljihun shi. Nace wallahi ƙarya ce. Kawai haka nan baka san ya na same su baka sace su. A'a malam suna yi wa. Nace hin ni dai ba wanda ya sai ɗaukan mun kuɗi cikin aljihuna. Mene ne matsala? Ina da yaƙinin cewa ba wanda ya isa yayi. To amma in kai kana da shakka fa, in kai za su ɗauke ma naka. Na ce kuma in sun isa su zo su ɗauke, aka gaya musu na ƙaryata su. Na ce haka nan ne, ba wanda ya sai ɗaukan mini kuɗi na. Wataƙila wasu daga cikinsu suna ji na yanzu. Wani ya ce in na ce wallahi ƙarya ce. Na samu ƙarfin hali ne. Amma yanzu da sai ce a he mutanen da Allah ya yarda da su, matsalar mutanen mu kuma ce musu suke malumai, wanda mu mun san bokaye ne ba malumai ba ne ba. Dan in ka je inda suke in ba ka ce malam wane ko malam wane ba a sani ba, kuma wallahi bokaye ne. Yanzu sai ce ai kai ya je ya ɗauki kuɗin da ba na ba. Nace ashe kai ƙaramin shege ne ma, tunda baka san na ba ne. Yace wai ka a sani biya. Nace ka ɗauke babu ruwanka kawai. Sai ce a'a. Sai gudan ya ce wai yanzu irin zaman da nake, wai daga nan zaman da nake zai sa abu wani abu. Nace wallahi ƙarya kake, baka isa ba. Mutanen ku sun kewaye mu. To su mutane suna kallon mutane ne wanda manyan mutane, ce ba su isa ba kawai. Sai ce gudan ya ce a'a a bar ni ina ta gida za su tura aljannu su bani kashi. Har yanzu dai aljannun ba su je ba. Kuma shikenan tun daga ranar nan in suka gani kaf insu in suka gani har suna jin wani abu. To gaban mutane sun kumyata, amma mutane har yanzu kuma mutane suna cewa a'a abu To yanzu sai a ce a'a kai da Allah haba mu da sun gane ranar nan hawa amma Albani ya ce su ɗauke mai kuɗin shi suka kasa ɗauke shikenan kawai. To yanzu sai dai su yi ma wasu barazana. Kan kuma ce Malam Wahida Abdulsalamu Bale wani sarmayi da ya hito a ƙauye yana ta da'awa. Kun san ƙauye har yanzu akwai wannan matsalolin na bokayen nan. A ƙauye in za ka arme sai ka ba da kuɗin kahin alƙalami, in ba hakan nan ba baka isa ka je ma matarka ba. Wani matashi ya hito yana ta zagin bokayen nan, yana ta ebe musu albarka. ‘Yan gari suna jira rana arman wannan yaron ya zo. Ana nan ko sai yaro ya ce zai armi, aka ce yauwa mutanen da Allah ya yarda da su, kai ka zo ka rinka cewa kaza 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 kaza. To shi ma yaron sai ya razana, sai ya tarda Malam Wahida Abdulsalamu Bale ya ce malam ni na ballo ta da zahi, bokayen nan da ake ta kaza kaza na ce kaza, yanzu ni kuma na zo arme. Sai Malam Wahida Abdulsalam Bale mai Sarimul Batar yake cewa ka je ka ce ma bokan in ya aihu ga uwar shi ga uban shi ga ranar arman ka ya hana ka je ma matarka. Sai yaro ya ce malam bokan nan abin da nake gaya ma da gaske ne ana yi. Kaga shi ma ya razana ko? Sai malam ya ce ka je ka gaya mai haka ka zo. Ya ce in malam ina gaya ma da gaske ne ana yi. Kaga shi ma tsoro ya kama shi. Sai Malam Wahida Abdulsalam Bale ya ce ka je ka ce ya haɗa da shi da dangin shi bokaye baki ɗaya in sun isa ga ranar armanka su ma abin da za su ma. Ya yi ƙarhin hali ya je ana ta jira ranar arme ta zo, ranar arme ta zo. Da ya zo wurin Malam Wahida Abdulsalam Bale, mu yanzu da mu ne in ka ce ka je ka ce ma boka nan ka dawo, sai ya dibin wasu layu ne kai ma za ka haɗa mishi. Eh, ka cika mai buhu ka ce wannan ka sa ta harari gabas, wannan a nemo cinyar raƙumi, wannan ya ce kawai bayan matarka ta shigo cikin gida, ku yi arwalla ku yi nafila raka'a biyu, ka ɗaga hannu ka aza hannu saman kanta ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khayra ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Ce malam wannan ya ce shine annabi ya ce kawai. Malam duk abin da na bambaro wannan zaka bani. Ya sai ka sami yaƙini ka tahi kai, ba abin da ya same shi. To wannan addu'a in ka yi ta wallahi duk abin da ce da kwai an gama. Kai in matarka bokaye ta zo da su wallahi daga ranar na asirin ya tashi aiki, saboda manzon Allah ya gai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To in kana da shakka kan ma ka gwada, in kana da shakka ka gwada. Wannan waye ga ta nan da ake ɗaukar karatu da ita bai wuce sati guda ba da ta faɗi, ko da ta faɗi sai addu'a da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Wallahi alazim ni ko da na yi so uku ko kuma ko da na yi addu'a so uku kawai sai na ji irin duk ciwon wani abu da ka rasa sam sam na mamance. Kuma sai zamana duk abubuwa da yawa suna cikinta da karatuttuka da sauransu, wanda tana shirin haɗuwa duk abubuwan da ke da kwai aka cire aka sa cikin kwamfuta. Kuma wallahi ko da na yi wannan addu'a bin ma tsaya na ce Allah sa inganta ba, kawai sai na ji komi ya hita kaina, kuma ina da yaƙinin sai Allah ya bani wadda ta hita. Yau Ummu Salma ita ta kawo wannan, tace da mijinta Abu Salma ya mutu ko, tace annabi ya ce in musiba ta same ka kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Tace ita duk duniya bata ga wanda yake mijinta ba, tace amma tunda manzon Allah ya ce ayi bari ayi, ko da tayi tana ida idda annabi ya ce kuma yana son ta, bata taba tunanin annabi zai cewa yana son ta ba, shi yasa. Amma da ta yi manzon Allah ya ce yana son ta, sai da ta mai yanga ta ce aje a ce ma annabin ita kishi gare ta. Ka juha akwai macen da ba ta da kishi. Annabi ya ce ya ji ya yarda, ai ba a mace babu kishi. Ta ce aje a gaya mishi ɗiya gare ta. Kadiba ha. To wallahi ko da na yi ina da yaƙinin in ban ganta ba sai Allah ya bani wani tahita, kuma sai ma tunani na hi karkata garanti sai na samu wani tahita. Kawai na hita kai na hita shikenan kawai. Kawai akwai wata kuma makwabciyar mu ita kuma sai ta yi da salularta, sai ta kira mai shela ta biya shi kuɗi, in ba a gani ba Qur'ani za ta sawa, za ta kira ai kaza ai kaza ai kaza. Ashe nan ne na yada salulata ne, sai aka ɗauko tawa aka kawo. Ya mini shela. Kamar da al'amarinka ga Allah, to haka nan ne mana. Yanzu ni ma da na ce zan je a sa Qur'ani, ai malam wani ya ce in kawo jikka biyu da kaji mu na haiki, ya ce ya mini kaji kuma ban ga salulata ba.
Ai Qur'ani duk wani sai aka kawo salula. Ko da aka kawo salula, to cikin daren da na yada ta akwai wani yaro ɗanta ne, tare da shi muke neman salula, da muna tunanin ta faɗa cikin ruwa ne, kuma kusan ruwan ne ta faɗi. Sai ce in dai wannan Samsung ce to ta Ustaz ce. Ko da na zo aka ce an ga salula ta in zo, ta ce to ta mini shela in biya ta kuɗin shela. Ta ce nawa ne kuɗin shela? Ta ce jika 2. Na ce gashi. Ai ta gayi ita wallahi Qur'ani za ta sa. Na ce hin wallahi ki mai da al'amarin ki ga Allah. Wai wace addu'a ce kai kaga taka? Nace ni ko addu'a ma bai ba Allah sa inganta. Kawai dai addu'a da annabi ya ce in masiba ta same ka kai ita na yi. Ai Qur'ani za ta sawa, ka san mutane yanzu. Nace ba wani Qur'ani ba ake sa, tsahi ne ake. Ni yanzu Qur'ani na sa na gatawa. Nace to ki dogara ga Allah, Allah da ya maido mini tawa shi zai maido miki taki. Tace ita sai ta sa Qur'ani, har yanzu shiru. An cinye mata kuɗi, sauƙi sauƙi kuɗin shelar ta maida. Ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi har in musiba ta same ka ko ka gaya ma Allah, Allah zai kawo ma mahita. Tsakanina da Allah. Ga irin addu'a ko rabbi inni maghlubun fantasir, ko addu'a wa annabi Nuh. Wallahi wannan addu'a na sha gwadawa, kai ni bin taba karanta ta so uku ba, wallahi ban hita daga cikin kuncin da nake ciki ba. Wallahi wallahi alazim bin taba karanta ta so uku ba, Allah bai kawo mun mahita ba. To amma me ai Allah ya ce yana inda bawa ya zatan yana can. In kana tunanin zai biya ma bukatai to insha Allah zai amsa ma. Amma in kuma kana shakka to wannan addu'a kuma malam da kowa iya. Ina sahabin da aka kama hilin yaki? A dangin shi suka zo, ya Rasulullah ya tahi an kama shi ayi garkuwa da shi. Annabi mi zai? Annabi ya ce ku je ku yi ta la haula wala quwwata illa billah. Ko da mu ne saka ce kai malaman nan yanzu ba san aikin su ba. Wai an kama mutum yan kidnapping, wai an ce wai ai ta la haula wala quwwata illa, to la haula za ta kawo shi. Wancan sahabin da ya tsoro kun san ya ce, ya ce suna gadin shi kawai Allah ya dora musu wani kwana. Ya taho ya tattaro dukiyarsu ya taho baki, ya ce an sa sarka an ɗarme shi sai dai aji tana kat kat, shi ma bai sanya aka yi ba take karewa. To yanzu da kai ne wannan ya same ga aka ce karin kala haula kace haba malam in dai akwai wani abu a yi. Haka nan ne ake mutanen mu busu yarda ba. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum yushrikun. Allah ya ce mahi yawancin mu mun imani da Allah ba sai mun mai shirka. To haka nan ne in dai ka samu wannan kyakkyawan yaƙinin ko wallahi ba wani ɗan iska da zai ma barazana. Nan kwanakin can nan muka fara karata aqida, aka ce ai tunda mun taɓo Shehu za a kaza za a kaza, har wasu suka kira ni suna malam abun nan kai cike da Allah ku bar su mi za su ko mi ba su. Shikenan kuma ko mun ba su isa su yi ba, kawai dai mai da al'amarin ka ga Allah kawai. Wallahi in kana da yaƙini mai kyau ba abin da zai samu ka. Kuma hatta in ka ga abu ya same ka ko yaƙinin ka ne ya nuna haka. Kaman ai ko boka bai baka abu kana shakka, in dai kana shakka ba zai tasiri ba. In aka baka dagumi aka ce ka je ka bari mutum, a lokacin ba wai dagumin ba ne, ƙarhin hali ne. Kai yanzu ji kake baka tabuwa, kai yanzu ka sami yaƙinin cewa ai kana da dagumi kana bugawa lafiya launi ko ba haka? To yanzu aka baka dagumin kana shakka fa za a ce ma bai cewa ake ka samu kai wai kana zuwa ka yanka mishi mari, wata hayaniya ce. Bihilla ce shanuwar shi ta ɓace, ya zo wurin wani malam ya ce malam shanuwa ta ɓace, a yi roƙo Allah shanuwa ta dawo. Bihilla ce malam ya ga bihilla can ba ƙauye ne, to labulan malam in ashe transparent ne, ko da ya shiga cikin ɗaki sai ya ɗauki tawada ya zubo, sai ya zubo ruwa, sai ba bihilla ce ya ce ya tahi. To bihilla can yana da yaƙini saboda shi ya yarda da wannan malami ne, kawai yana zuwa kuma sai shanuwa ta dawo. Kun gane? Da shanuwa ta dawo sai ya koma wurin malam ya ce shanuwa ta dawo, ya zo ma malam da wata ƙaramar shanuwa a yi addu'a arziki ya ƙaru. Sai malam ya ce to zamana, ya shiga cikin ɗaki ya ɗauko allo zai rubutu, bai lafiya ce a malam ibulbul. Eh ibulbul malam. Kawai zuba tawada zuba ruwa buƙata ta biya. Saboda mi? Suna da yaƙini in aka roƙi Allah, Allah zai biyan buƙata. To mu duk mun rasa wannan ne sai in kaɗan daga cikin mu. In an ce a roƙi Allah sai ka ce to malam addu'an nan mu dai muna ta yi, kenan babu resulta. To Allah ya datar da mu. Kenan kun ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rako'i guda biyu na bayan sallar magriba yana karanta qul huwallahu ahad da qul ya ayyuhal kafiruna.
Shi kuma malam ya ce shine Ahmad da Al-Maqdisi suka rawaito shi da Imam An-Nasa'i. To ina ga lokaci ya ba mu samu mu shiga sallar isha'i ko sai sati mai zawa in Allah ya kai muna rai sai mu yi bayani kan sallar isha'i. Gobe in Allah ya kai muna rai muna karata arba'una hadisi nan tsakanin magarba da isha'i. To hadisin da za mu tashi hadisi Ibn Abbas yayi daidai da irin wannan gaba da muke bayani, wanda malumai sun rubuta littattafai da yawa. Hadisi na 19 inda yake cewa ya gulam inni wa alimuka kalimatin. Ka ji wasiyar da annabi ya ma wannan sahabin, wasiya ce wadda malumai wasiya ce mai tsada, in dai ka same ta ko wallahi zaka zamna lafiya. Abinda muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi mana. Kenan inda akwai mai tambaya za a iya tambaya, ko wani wuri da aka ji mun yi kuskure za a iya tunatar da mu insha Allah. Wa alaikum salam. Kai ma amma bulbul ko?
Abin kamar yanzu mutum yana sallah bai sa suna ba.
Eh.
To kai yanzu in ka gaban shi ana gani.
Yace wai idan mutum yana sallah bai sa sutura ba, in ka bi gaban shi kana da laifi. Annan Muhammad sallam shi ya ce la tusalli illa ila suturatin, kan wanda ya kuskure ya sallah sai ya sa sutura gaban shi. Umarni ne na annan Muhammad sallam. Ko gida zaka sallah, duk inda zaka sallah annabi ya ce ka sa sutura. Muna fahimta? To asali mutane muna sakaci, muna sallah ba mu sa sutura, wanda ba daidai ba ne. Annabi ya ce kakka kuskura kai sallah sai ka sa sutura. Annabi ya sa gini ya zama sutura gaban shi. Wata ɗaya akuya ta zo za ta wucewa, annabi yana sallar ya ruga sai da ya haɗa cikin shi da gini, akuya ta ta bayan shi bai yarda ta bi gaban sallar shi. Ai mun karanta baya ko? To yanzu tsaya a ida ba shi amsa, ko dabba ba ta wucewa. To inda daga annabi ya hana akuya ta wuce, sai da ya haɗa cikin shi ga gini sannan akuya ta bi baya, bai yarda ta bi gaban sallar shi ba. Kenan in ana sallah a sa sutura. To yanzu sai ya zama na kai baka sa sutura ba, kuma kana sallah wai in sahun na ƙarshe ni ina na ina son in wuce, zan wuce in rabu da kai, saboda asali kai ne baka girmama sallar ka ba. Dan da ka girmama da ka sa sutura, ko kuma ka matso inda yake ba zai ka takura ma mutane ba. Ai suturan ana sa ta ne gwargwadon inda zai wadata ka kai sujada ko? A yawa. To kenan yanzu in na wuce wurin, kamar yadda wasu malamai suka yi bayani, wurin da bai kai wurin sujada ka ba, ni can kai ne ka dora makanka. Mun gane? Asali shine aka so ya sa, to shi yanzu bai sa ba, kuma ai duk masallaci ba nashi ba ne. Ka zo ka kawarta sallah tsakiyar masallaci, mu muna nan muna son mu wuce. Muna fahimta? Kenan abin da ke daidai, in akwai hanya da za a bi a kewaye a kewaye, in kuma za a iya haƙuri a yi haƙuri. Hadisin da ya ce da mutum ya bi gaban mai sallah kwanda ya tsayuwa 40, yana maganan mutumin da ya sa sutura. Eh, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake magana. Annabi ya ce in ka sa sutura, wani ya ce zai bi gaban sutura ka ka tsaida shi. In ya ce sai ya bi, annabi ya ce ka yaƙe dan shedani ne. To kai baka sa sutura ba. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Eh, an ce ma ko dabba ko? Na'am.
Bisa wannan sutura da ke a sanya.
Eh, yarhamukallah.
Wasu sukan sa takalman su masu nashi ya isa ko akwai ɗan tsawon abin da ya kamata. In da ko su sa takalma ko su sa wani.
Tambaya mai muhimmanci. Yace wai shi sutura in ya ne ake so wani tsawo? Annan Muhammad sallam ya yi sutura da ɗan iccen nan da ake ɗora kan raƙumi, ɗan kuciyan nan. Wanda yanzu misali wannan mudan yana yin sutura, in ina so in tsayar da shi ko in kwantar da shi haka. Muna fahimta? A wannan ɗan iccen wanda ake sa sama raƙumi ya tangale, annabi sallam in zai yana kwantar da shi ne, to ka kalla ya tsawon shi yake. Ai mun gane ko? Da hulla da gudu ma. Ko ni wani bi in na zo ma in mun samu abin da zan sa salula ne gaba. Abin da ake so ka yi iyakarka kan wani ya bi, kana ganawa ne da mahaliccinka. In kuma kana iya tada ta tsaye ko ka kwantar da ita. Na'am.
Sutura damar ko hagu ko da inda aka aza.
Sutura tsakiya ake ɗorawa, ba dama ba hagun ba, tsakiya ake ɗorawa.
Haka hadisa annan Muhammad sallam ya nuna. Ai mun karanta da ku, ga hadisan suna nan cikin littattafai. Alaikum salam.
Kama kallon bisa kan magana shi kan nan.
Eh.
Ya ƙara zage da wajen karantar da kan zaman tauhidi. Yanzu abin ya kai fitar da ne na son da ake tambaye shi.
Kwarai da gaske.
Samun na ga wani abu mai kusa wanda ɗan burin nan da muka yi.
A'a, yau ai ba wani, ai ko shugaban ƙasar ku ya ce duk wanda zai wani abu a zamna lahiya, in bori ne, in addu'a ce, in komi ne, an dai an zamna lahiya a ta yi. To kaga an gama. Dan ka gansu a Télé Sahel, ai a shekara guda da wannan mulkin ya cika. In ba na manta ba BBC ne ko ina, wani dan bori ya ce su ba a taɓa mulki mai daɗi irin wanga ba, saboda suna da ɗar mai yindi ƙwarai da gaske. Bori wa bidije gare a Nijar, ko ba ka sani ba? To Allah kyauta, sai dai kawai.
Ana cewa in mutum zai kwanta wa cikin azkar na kwana.
Eh.
Akwai ana karanta kuliya.
Na'am.
Akwai ingancin wannan magana?
Eh, ana karanta kuliya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanda ya karanta kuliya lokacin da ya zo kwanciya ba zai mutu ba, ba zai mutuwa ba sai musulmi. Kenan in ka mutu Allah ya amshi rayuwarka a cikin wannan daren, ka barranta da duk wani abu da ake bauta ma koma bayan Allah. Muna fahimta? Wa alaikum salam.
Wala in wani abin tana bin rubuce a tana bin fanni.
Kwarai da gaske.
To shi kamar an tsina wasu masu kaka kaka wannan da su ga wasu kalilan su da a wannan suka biyo baya. Wasu bi ne kamar mai shi da ya zai na kamar wata shi ne.
Eh.
Kuma abin ya biyo ya to har
Eh. Kwarai, saboda annabi sallam cewa tana cin zatin mutum ne. Ka gane? Ai shi yasa na ba da misali, in kana da basira yanzu ɗanka zai iya gadon wannan basire. Ai kai ne ko to tsatsan ka ne take ci. Ai yanzu ɗanka ku ya ƙuri maniyin ka ne ko? To ai daga jikinka ya fita, kuma kai ne wannan in. Kenan abin zai iya samun shi.
Masara ce.
Ƙwarai da gaske. Ai mu ji tsoro kawai.
To kamar da biyu. A kuma ce kirista kafin.
Eh.
Kuma ji wasu ce ana ce kirista.
A'a, ana ci. Allah ya halitta mana har matansu muna armi.
Eh. Ko mata su amsa in sai rushin sai wannan da dawo. Na sani a ramar ko.
Addu'a.
Ban wai ayi rama a rai sauransu ba.
Eh.
Eh. Amma wani ake ta an ce kafiri kuma an ce shi kafiri kawai shi kai shi babu wani.
A'a, ai Allah subhanahu wataala ya ce ta'amul ladina utul kitaba halal lakum. Abincin Ahlul kitabi, kiristoci da Yahudawa, cin abincin su ya halitta kuma matan su sun halitta. To sauran wanda ba su ba Allah bai halitta mana, kamar yanzu ɗaya ina da kare. Misali, ko ɗan bori, cin abincin shi haramun ne gare ka, saboda ba ahlul kitabu ba ne. Ai Allah nassin aya cewa ya Ahlul kitabi suna da littafi, sun dai sauya addinin nasu ne. Ko ranar Kirsimeti suka yanka ya halitta ka ci yankansu, amma da sharaɗi ya zama na abincin kai addinin ka bai haramta ma ba. In sun yanka alade sun kama haramun ne, kuma in sun kama abinci babu ruwanka ka bincika wai wa yanka muku, ina ruwanka kai ba Allah ya halitta ma ba, sharu tuwanka kawai. Wa alaikum salam.
Kalla to su yanzu da ƴan bori da ƴan idaran gari da su ake mushrikai, to ya mu'amala kai da su wanda mutum ya zo ya ce karanta mai kuɗi ko kuma wata harka wata mu'amala?
Za ka iya mu'amala da su mu'amala ta rayuwa, amma yana a matsayin sha'ar ne wanda ko yanzu aka ce hayya alal jihad za ka faɗa a kan shi.
Wai kamar yanzu misali shi ɗan bori ya zo ya ce wani ranta mana kuɗi.
Eh. Eh.
In je wani wuri in dawo ba ka kuma kan mai yawa kana ba kana kamar kana tana yi wa aiki shi ne shi.
Za ka To in dai aikin shi ne ya joyowa kana da masaniya ka ce a'a. Kamar yanzu mai shan sigari ne ce dala ba ni dala 20 in kana da misali. Yanzu 20 ya tambaye ka babu ruwanka ba shi, amma in ya ce ba ni 20 in sayi sigari ka ce wallahi ba ni ba da. Dan bori in ka san wurin harka shi ce zaya a'a ka ce addini na ya hana ni, amma in ya ce ramta min kaza, wannan alaka ka da shi makwabcinka ne ko kuna wani abu, wannan zai iya shiga tsakani. Tunda a dunkule ya zo ba ni, ko ba haka nan ba ne ba.
Wani bincike ba na ga wani.
Yawwa, bincike ba naka ba ne ba.
Kare karantarwa iska abu ga Kuke ce.
Malam Leruj.
Ya yi daurawa ne na da ce wani. Yace akwai wani da ake da su kama shi. To bis moto ana kai su can inda za a kai su ya na zuwa. Mai moto ya ce kai ba dai addu'a ba wani abu ba ku koma.
Sai na ga kawai.
Suna zo can ko kan su ya ce kai kuma ya su ba mai ci yau. Wace ku kawo su.
Kyau.
Mai da su da kuma
Kaga addu'a ko?
Wallahi yana
Shi yasa musulmi ku yi addu'a.
Na ji wani abu.
To ku riba ha.
Yace kuma yana su yau ba mai
Yace ko me kana yi sai mun yi kai.
To yanzu ka kaddara wasu layu ne ke gare shi. Malam ya ce suna tahiya cikin mota aka yi haka ana inna lillahi Allah gyara, wai ko da mota ta zauna sai wani ce ai shi aka ko wata lahiya da bokan shi ba shi ce duk abin da ake inda mota ba ta komi. Na ce ya yi sa'a da baku yanka mai kashi ba. A haba kama rena mu, kowa na kira Allah sai da muka tsaya ka ce wai lahiya kace ta tsaida mu. Lokaci yayi na. A bismillah.
Idan malamin na fahimta idan dai bai sa sutura ba, ita kuma ba ta
Eh, asali baka da laifi.
Dai bai sa sutura.
Inda saboda shi aka ce yayi. Muna fahimta. In kuma kaga zaka iya kewaye mishi ka kewaye mishi.
Kuma na zo kuma ga cikin wanda aka ta cikin wasu wa'azin ne. Kai magana 40 kwana 40.
Ai shine ai in ya sa suturai. To shi bai sa ba. Saboda annabi ya ce ka ai sallah sai da sutura. Kenan hadisi yana magana wanda ya sa sutura da ka bi gaban shi. Wanda ka yi tsayuwar shekara 40 ko kaza ko kaza ko kaza.
Ya sa ko
Yawwa. To.
A ba ta magana mai sallah ba da
Yawwa. To abin da muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Allah ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Allah ka sa mu rayuwar mu albarka, Allah ka sa mu iyalan mu albarka, Allah ka sa mu ayyukan mu da kasuwancin mu albarka. Ya Allah muna roƙonka ka kashe mu muna musulmi. Ka sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka yi gafara ga uwayenmu ga malamanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Allah ka raba su da kumiya duniya da lahira. Duk mutumin da ke ƙoƙarin taimaka ma musulunci da musulmai ta kowace hanya Allah ka taimake shi. Duk mutumin da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya yana shirwa Allah shirye da shi. In kuma bai shirwa Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka zama da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Duk musulmin da ke hama da rashin lahiya ko wani kunci na rayuwa Allah ka san shi, ka san yanayin da yake ciki, Allah ka yaye mishi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.